Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanku da zuwa cikin channel ɗin Cyber Exploit Hausa. Sannan a bidiyon da ya gabata mun tattauna game da memory computer, inda muka ce ya haɗa da primary memory, ko mu ce main memory, da secondary memory, ko kuma mu kira shi da auxiliary memory. So a yau insha Allahu za mu duba mu ga kashe-kashen memory, ma'ana units of storage. Okay, so unit of storage. Unit a Hausance za mu iya cewa abu ne wanda ya ƙunshi kaman guda ɗaya. So amma an ce unit, kaga suna da yawa kenan. So wannan kenan. Sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin mu ga waƴansu units ɗin storage, ko in ce units of storage na computer. Kamar yadda kuke gani a nan, na farko akwai abin da ake cewa bit. Bit unit shine unit na farko wanda ya ƙunshi zeros and ones. So zeros and ones, insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu tattauna mu ga menene yaren kwamfuta, sannan mu ga yadda kwamfuta take amsar bayani kuma take sarrafa wannan bayanin. Za mu zo mu ga in ka yi wa kwamfuta Turanci ko Hausa ko wani yare daban, shin Hausan take fahimta ko kuma wani yare take fahimta daban? Za mu zo mu duba insha Allahu a bidiyon mu na gaba. So abin da ya sa na kawo wannan sabida ya zo mana ne a wannan na farko, inda muka ce ya ƙunshi bits, ma'ana zeros and ones. So wannan kenan. So bit shine unit na farko na storage a kwamfuta. So duk wani bayani ko kuma data ko information ko record ko wani abu da ka ajiye, ko bidiyo ko hoto ko wani abu da ka ajiye a cikin memory, yana da abin da ake cewa da unit. So na farko shine muka ce ya ƙunshi bit, wanda ba mu cika amfani da shi ba. Sannan na biyu ya ƙunshi abin da ake cewa da nibble. So nibble ya ƙunshi bit guda huɗu. Bit huɗu shi zai baka nibble guda ɗaya. Okay, shi zai baka one nibble. So wannan kenan. So haƙiƙanin gaskiya ba mu cika amfani da su ba, ko kuma in ce ana amfani da su amma kuma ba mu cika ganin su ba a zahirance. So shi ake kira da bit. So sun ƙunshi, mun ce, zeros da ones. Na biyu shine muke cewa da bit, nibble, mun ce ya ƙunshi 4 bits. Mun ce ya ƙunshi 4 bits. So 4 bits shi zai baka one nibble. So waƴannan guda biyun in kun lura da kyau za ku ga ba mu cika amfani da su ba a kwamfuta, ko in ce ba mu cika ganin su ba. So na gaba shi ake kira da byte, shine wannan kenan, byte. So byte ya ƙunshi 8 bit. Ya ƙunshi 8 bits, inda muke nufin yana da 2 nibbles kenan. So kaga 2 nibbles shi zai baka 8 bit, inda muka ce 1 nibble shi zai baka 4 bit. So shine ake cewa da byte. So byte wani nau'i ne, ko kuma mu ce wani kashi ne na memory, inda idan ka sa abu girman shi yana da alaƙa da yanayin irin sunan da za a ba shi. In abu mai nauyi ne, yana cikin jeren giyan wannan unit na storage kenan. So na huɗu shi ake kira da kilobyte. So kilobyte ɗaya ya ƙunshi byte guda 1024. So 1 KB, 1 kilobyte shine zai baka wannan 1024 na byte kenan. So na huɗu, ko in ce na biyar, shi ake kira da megabyte. Megabyte kuma, 1 megabyte shine zai baka kilobyte guda 1400. So daga nan wajen inda muka ce byte zuwa ƙasa, zaka ga duk suna da tazaran 1024 a tsakaninsu. Inda muka ce 1 KB, 1 kilobyte shine zai baka byte guda 1124 byte. Ok, so wannan kenan.
So na gaba shi ake kira da megabyte, inda muka ce kilobyte 1024, ku gafarce ni ina ta yawan cewa da ɗari da ɗari. So 1000 nake so in ce da 24 kilobyte shine zai baka KB, shine zai baka 1 megabyte. So wanda muka fi sani shine kilobyte, sorry, byte, kilobyte, megabyte, sannan na gaba wanda ake cewa da gigabyte. Okay, so wannan shine unit of storage, yanda yana nuna yawan girman abu da zaka ajiye, ko data ko wani information ko wani record da yake cikin kwamfutan ka. So mun ce kilobyte 1024 shine zai baka megabyte ƙwaya ɗaya, MB. Okay, so wannan kenan. Haka zalika megabyte 1024 MB shine zai baka 1 gigabyte. Kamar yadda muka fi sani, za ku ji an ce 1 gig, 1 gig. So 1 gig yana nufin megabyte guda 1024, wanda a zahirance za ku ga kaman ba haka ba ne. Yawanci wa'inda suke amfani da waya ku ga suna da, in an ce 1 gig, za ku ga wajen 960 something, ko waƴansu kuma ga 940 something, ko kuma 908 something, ko wani abu makamancin haka, wanda bai kai 1024 ɗin nan ba megabyte. So wannan kenan, wannan su ake kira da gigabyte. So na gaba shi ake kira da terabyte. Wannan kenan terabyte. Shi ma terabyte ya ƙunshi gigabyte 1024. Gigabyte 1024 shine zai baka 1 terabyte, 1 TB. Okay, wanda shi ma muna ɗan amfani da shi. So daga nan, tun daga gigabyte, za ku ga yawanci muna da irin su 1 gig, 2 gig, 4 gig, 8 gig, 16 gig, 32 gig, 64 gig da sauransu. So muna amfani da su ne domin ajiye abu ko saƙo ko wani bayani wanda yake a cikin kwamfuta. So yanayin nauyin abu shi yake determining unit ɗin shi a nan. So idan abu mai nauyi ne sosai, za ku ga cewa yana hauhawa tun daga nan sama, ma'ana tun daga byte ya yo ƙasa zuwa su gigabyte. Okay, wanda daga gigabyte shine muke da terabyte, daga terabyte akwai petabyte. So tsakanin su za ku ga akwai 1024 respectively. So wannan su ne da su ake kira da unit of storage, unit of storage. Okay, so da wannan ne zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Bidiyon gajere ne. Idan ka kasance kai sabo ne zuwa wannan channel ɗin, don Allah muna roƙonka da ka danna mana subscribe button, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, don Allah ka yi liking bidiyon, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka da abokananka domin su ma su amfana. Idan akwai tambaya ko ƙalubale ko kuma wani abu da muka faɗa ba daidai ba, za ku iya rubuta mana a can comment section wanda yake a ƙasa, ko kuma ku tuntuɓe mu a social networks ɗinmu. Duk za mu saki links ɗinsu a cikin description ɗin wannan bidiyon. Da wannan ne zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.